To masu sauraro, sai ku gyara zama tsayab domin jin irin yadda 'yan bindiga suke ci gaba da ƙara cin karnukan su babu babbaka a arewacin ƙasar ta Najeriya. Ta da irin ƙoƙari da jami'an tsaron ƙasar ta Najeriya da kuma gwamnatin ƙasar ta Najeriya da suka ce suna yi. Amma fa har yanzu dai 'yan bindigan suna nan suna cin karnukan su babu babbaka da kuma sako bidiyoyin matan aure irin yadda suke lalata da su tsirara, kuma kazalika suna musu bidiyo suna wallafa a duniya. Kuma duk 'yan matan nan da ake zina da su da kuma matan aure, kuma dukansu dai mata ne 'yan arewacin ƙasar ta Najeriya. Sannan kuma kazalika dai za ku ƙara jin irin yadda al'umma fa suka fara yunƙurin ganin sun nemi sulhu, inda akalla dattawa sama da mutum 50 ne dai suka je yin sulhu da 'yan bindiga, inda kuma 'yan bindigan suka yi garkuwa da su a daidai lokacin da ake sulhun. Wato dattawan gari kusan mutum 50 suna sulhu da 'yan bindiga, 'yan bindigan sai suka yi garkuwa da su. Maimakon a yi sulhun a samu zaman lafiya, za ku ji irin yadda 'yan bindigan suka yi gaba da su. Sannan kuma haka zalika dai shugaban 'yan bindigan da ya garkuwa da tsohon janaral ɗin sojojin ƙasar ta Najeriya mai ritaya Rabe ya bayyana akan cewa ba zai saki matarsa ba a halin da ake ciki saboda wasu dalilai. A baya ya bayyana akan cewa da a yau zai saki matar, amma inda a yanzu ya bayyana wasu dalilai wanda suka sa ba zai iya sakin matar ba. Yasa dai masu sauraro muke so duk dai sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci. To amma masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tatawa mai suna Gido 24 TV, muna dai da buƙatar da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. 'Yan bindiga sun sako bidiyoyi kusan kala uku irin yadda suke zina da matan aure da kuma budurwaye, inda suke musu fyaɗe, kuma sannan suka yi bidiyoyi, suka saki bidiyo a kafafen sada zumunta. Wanda babban abin bakin cikin ma shine akwai wata matan aure wanda akalla 'yan bindigan sun kai kusan su shida inda suka yi mata fyaɗe. Domin fyaɗe za mu ce, domin babu yadda za a ce cewa mace ta amince da 'yan bindiga mutum ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida har zuwa mutum bakwai, inda nan take dai suka yi lalata da ita, inda ita kuma nan take ta amince saboda tana tsoron mutuwa. Shin wani irin bala'i da tashin hankali ne zai sa mace kamar matan aure har ta iya ƙyale mazaje mutum bakwai su haƙe mata? Kun san cewa tabbas lamarin akwai tashin hankali. Sannan kuma yanzu ta kai ta kawo 'yan bindigar in suka yi garkuwa da mata suna zina da wasu daga cikin matan, duk wacce ta ƙi zina da ita za a kashe ta. Wanda yanzu kuma su ƙara fitar da wani sabon salo, inda idan suka garkuwa da mace ta ƙi su yi lalata da ita, nan take za a sa bindiga a harbe ta. Akwai wata mata mai juna biyu da maharan suka buƙaci su yi lalata da ita, inda ta ƙi, suka yi su mata fyaɗe ta ƙarfi, ta sa ƙarfi iya ƙarfinta, wanda daga ƙarshe da suka tabbatar da cewa ba za su iya lalata da ita ba, inda nan take suka sa bindiga suka kashe wannan matar nan take saboda ta ƙi amincewa su yi lalata da su. Wanda wannan al'amari fa tabbas dole sai an tashi tsaye a arewacin ƙasar ta Najeriya, irin yadda yanzu 'yan bindiga suke ci gaba da ƙara cin karnukan su babu babbaka, irin yadda suka fito da sabon salo na tozartar da al'ummar arewacin Najeriya. Domin ai babu abin tozarci sama da mace a mata bidiyo ana lalata da ita kuma a wallafa bidiyo a kafafen sada zumunta. Shin da wanne za ta ji? Za ta ji ne da a dinga tausanta ana ba ta haƙuri, ko kuma a'a za ta ji ne da gurɓata mata suna da aka yi? Domin macen da aka yi lalata da ita yana wuya ta samu mijin aure. Kun ga kenan bayan sun yi garkuwa da su, sun zalunci ƴan uwansu, sun karɓi maƙudan kuɗaɗe a matsayin kuɗin fansa, sannan kuma sun gurɓatar musu da rayuwa saboda me? Sun yi lalata da su, kuma cikin lalatan sun saki bidiyon sun wallafa a kafafen sada zumunta. Kusan kowa ya ga irin yadda 'yan bindigan suke lalata da matan aure da kuma ƙananan yara budurwai waɗanda ba su haura shekaru 20 ba. Sannan kuma haka zalika dai a halin da ake ciki fa 'yan bindiga sun yi awon gaba da dattawan ƙauyen Magamin Diddi, inda suka yi awon gaba da su a daidai lokacin da suka wata tafiya domin ganin an yi tattaunawar sulhu. Akalla dattawa, wato dattawa masu faɗa aji mutum 50 ne da ƙauyen Magamin Diddi da ke mazaɓar Magami Faru a ƙaramar hukumar Maradun da ke jihar Zamfara suka faɗa hannun 'yan bindiga. Wato a ƙaramar hukumar Maradun, a ƙaramar hukumar ƙaramin ministan tsaron yanzu wato Bello Matawallen Maradun. Rahotanni sun nuna cewa an yi garkuwa da dattawan ne bayan sun je tattaunawar sulhu da jagoran ɗaya daga cikin dabar 'yan bindiga mai suna Jammo.
Wato Jammo shine dai ya garkuwa da wa'innan dattawa mutum 50, sai dai har yanzu bai fito ya bayyana dalilan da yasa ya garkuwa da wa'innan dattawan ba. Alhalin kuma wa'innan dattijan sun je ne domin ganin an yi sulhu da 'yan bindigan, domin ganin an daina kashe su, saboda sun tabbatar da cewa ba za su iya kawo ƙarshen 'yan bindiga ba. Shi yasa suka gwara su je su zauna da 'yan bindigan domin a yi sulhu, inda tuni kuma 'yan bindigan suka yi garkuwa da su, wanda shugaban 'yan bindigan shine Jammo. Gidan jaridar Daily Trust ta wallafa ya nuna cewa Jammo, wanda ake zargin shine shugaban dabar 'yan bindigar da ke addabar dajin Mun Tsira a Maradun, ya gayyaci mutanen ne domin tattaunawar sulhu, amma daga bisani ya yi garkuwa da su, wanda shi da kansa ya gayyace su akan cewa a zo a zauna a yi sulhu, ma'ana shi da kansa ya ba su dama akan cewa eh, a zauna a yi sulhu, domin kowa riga da san cewa dama ana yin sulhu da 'yan bindiga. Wasu lokutan ma ka tarar har da jami'an tsaro duk an je an yi sulhu da 'yan bindigan, amma kuma idan an gama sulhu da 'yan bindigan sai kuma su ƙara komawa da bindigunsu cikin daji. Haka ake yin sulhun a arewacin Najeriya. An jima ana sulhun, kuma 'yan bindigan har yanzu suna nan suna kashe mutane. To haka zalika shi ma Jammo, shugaban 'yan dabar wannan 'yan bindiga na yankin Tudun Mun Tsira da ke ƙaramar hukumar Maradun, shine da ya ba wa dattawan garin na Magamin Diddi, shi ya ba su dama kan cewa su zo a tattauna a yi sulhu. A daidai lokacin da suka je tattaunawan sulhun, a nan ne kuma ya yi garkuwa da su. Ciyaman ya tabbatar da sace dattawan mutum 50. Shugaban ƙaramar hukumar Maradun da ke jihar Zamfara, Honorable Bello Dosara, ya tabbatar da afkuwar lamarin. A cewarsa, "Muna adawa da yin sulhu da 'yan bindiga, haka ma gwamna Dauda Lawal Dare bai taɓa goyon bayan yin sulhu da 'yan bindiga ba, amma mutanen yankin sun yanke shawarar ci gaba da tattaunawar sulhu ba tare da saninmu ba." Dosara ya ƙara da cewa Jammo ya hana mutanen yankin zuwa kasuwa, amma gwamnati tana samar musu da kariyar jami'an tsaro domin su je kasuwa su dawo lafiya, kamar yadda wato Honorable Bello Dosara, ciyaman yankin, ya bayyana. Shugaban ƙaramar hukumar, inda dai shugaban ƙaramar hukumar ya ce daga cikin mutanen da aka sace an sako mutum 11 domin su sanar da jama'a abin da ya faru. Dan majalisar mazaɓar Magami Faru, Bello Hussaini, ya ce kafin wannan lokaci Jammo ya yi arangama da rundunar tsaron jihar Zamfara ta Askarawa. Ya bayyana cewa a lokacin an kashe biyu daga cikin manyan yaransa tare da ƙwace bindigoginsu, amma daga baya ya kashe Askarawa biyu da sunan ɗaukar fansa. A cewar Hussaini, Jammo ne ya nemi a yi sulhu bayan ɗaya daga cikin yaransa ya mutu a wani farmakin sojoji da aka kai a ƙauyen Kandare, kamar yadda gidan jaridar Daily Post ya rawaito. Duk da cewa gwamnati bata amince da hakan ba, al'ummar yankin sun kafa kwamitin mutum 50 da zai gana da shi, inda da isar su wurin taron Jammo ya karya alkawarinsa tare da yin garkuwa da su. Su da suka je yin sulhu, amma kuma aka yi garkuwa da su. Kun ga kenan tabbas wannan maganar sulhu da 'yan bindiga sun ƙara fitar da wani sabon salo. Dan majalisar ya ce kwamandan 'yan bindigar yana neman sai an bashi kuɗi kimanin naira miliyan 24 domin a mayar masa da bindigogi uku da aka ƙwace daga hannun yaransa. Kamar yadda ya bayyana, ya ce mutanen da ya kamata dattawa ne, kuma babu wani dalilin da zai sa ya yi garkuwa da su. Ya yaudare su ne bayan ya nuna cewa ya gaji da harkar ta'addanci kuma yana son ya yi sulhu. Dosara da Hussaini sun yi kira ga gwamnatin jihar Zamfara akan irin abubuwan da ke faruwa, inda suka kira ga gwamnatin jihar Zamfara da jami'an tsaro da su kai farmaki dajin na Tsira, wanda suka ce ya zama babbar mafakar 'yan bindiga, inda suke tunanin cewa tabbas idan aka kai hari wannan gurin ba ƙaramin gagarumin nasara za a samu ba akan yaƙi da ta'addanci. Kuma haka zalika yana ganin cewa tabbas hakan zai iya haifar da ɗa mai ido gwanin ganin an shawo kan irin wannan matsalolin tsaro da ya jima yana addabar al'umma.